Tazarar da ke tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce 600 sana, shekara 600 aka samu tazara tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Annabi Isa. Ma'ana a daidai lokacin babu wani manzo da Allah aiko, sai dai an samu mutanen kiki. Wasu malaman suna ganin akwai annabawa da aka aiko a lokacin, kamar su Malik ibn Sinan al-Abasi, kamar su suna dai da dukkan lissafa cewa wane ma annabi ne, wane ma annabi ne. Amma hakikatan annabi ya bayyana cewa babu wani annabi tsakanin shi da mene, da Annabi Isa. Mun kanta wannan a baya, ko ba haka ba? Ba wani annabi tsakanin shi da Isa, sai dai waɗannan mutane da aka lissafa. Mun sha bayan cewa dama akwai Hanafiyuna a cikin Laraba waɗanda suke kan aƙidar Annabi Ibrahim, ba su canza ba, kuma suna da'awa zuwa ga aƙidar Annabi Ibrahim ɗin. To waɗannan su ake, waɗannan su ne wasu malaman suka cewa da su annabawa ne. Amma ya tabbata, hadisi ya tabbata cewa babu wani annabi tsakaninsa da Annabi Isa. Allah samu dace. To nan kuma shine ƙarshen wannan mujalladi da muke karanta na wannan littafi nake bi Fathul Bari, da yake wannan nuska ita ce muke amfani da Daru Ɗaiba kenan. Mun zo ƙarshen wannan babi, Kitabul Manaqib ko Kitabul Manaqibul Ansar. Allah samu dace. Kuma sai aka yi daidai da lokaci yayi, da aka za mu ja burki, sai in Allah kai mu mako na gaba sai mu tashi akan mene? Sai mu tashi farkon littafi, Kitabu Almagazi, littafin da zai bayanin yaƙe-yaƙen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Allah samu dace. Ina nemo wannan mugan da malam wannan yini kuma ban ganta a nan ba. Sai dai Allah kai mako na gaba insha Allah ma sai ka ɗauko magana. To Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina, wa la tusallit alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamuna. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.